To ina ga alkhairin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana, da me zamu biya manzon Allah? Ai sai dai kawai mu so shi, ba mu da wani abu da zamu masa bayan soyayya sallallahu alaihi wasallam. San shi kaɗai shine kawai gari ya rage mana, shine wanda zamu zo mu masa mu samu rabautar duniya da kiyama. Mu samu rabautar duniya da kiyama. Idan fa ka so manzon Allah dan uwa, in ka so Annabi ba fa wai kana ƙara manzon Allah wai darajarsa ko kimarsa a gurin Allah ba, a'a, kai Allah yake ƙara darajarka. Wata rana Ubayyu bin Ka'ab ya zai manzon Allah yake tambayar Annabi, yake cewa ya Rasulallahi, ya Rasulallahi, ina yi maka salati, kam aj'alu laka salatan laka, nawa kake so in raba a cikin rana ta in dinga yi maka salati ya Rasulallahi? Annabi sai ya ce masa ma shi ita, abin da kake so. Yake faɗa Ubayyu, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma shi ita, abin da kake so. Ubayyu ya ce ya Rasulallahi, in raba rana ta huɗu, kashi uku na rayuwata, kashi ɗaya ne maka salati. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma shi ita, abin da kake so. Sai Ubayyu ya ce ya Rasulallahi, in raba rayuwata kashi uku, kashi biyu na rayuwata, kashi ɗaya kuma na maka salati a ciki. Ubayyu ya faɗa shugaba haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma shi ita, abin da kake so. Ya ce ya Rasulallahi, in kasa kashin rayuwata kashi biyu, kashi ɗaya na maka salati, kashi ɗaya kuma ne al'amuran rayuwata da shi. Ya ce ma shi ita, abin da kake so. Ya ce ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in ɗima rayuwata gabaki ɗaya ina yi maka salati a cikinta, ya kake gani ya Rasulallahi? Sai Annabi ya ce izan